بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu bibiyar mu a cikin wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da yammaci da fatan mun yi ni lafiya. Allah kare mu da lafiya cikin bin Allah. Insha Allahu yau za mu gabatar muku da sabon bidiyo mai taken yanda za ka horar da matarka, yanda za ka horar da matarka. To jama'a, yau da gobe sai Allah, yau da gobe ta wuce wasa. Malam Bahaushe na cewa wai zo mu zauna zo mu saba. Yadda daɗin zama yi daɗi, wata rana sai an yi haƙuri. To abinda ba a so miƙewa akan rashin ɗa'a da kuma bin san rai. Wannan shine babbar matsala, shine babban abin ban tsoro. A duk sanda magidanci mai gida ya fuskanci wani jiji da kai, da wani hura hanci, da wani tada karan hanci na mace gare shi, bayan shi ya auro ta, ya rabo ta da mahaifanta, aljanna ta yanzu ta dawo a ƙarƙashinsa. Kularta ake nema gare shi fiye da yadda take kula da uwarta da ubanta. Sai ya fuskanci dai gaskiya muhimmanta wannan, kula wannan, ƙaunan nan, girmama wannan, ɗa'an nan sai a hankali. Wani isa take nunawa da wani balagar ƙirji, wanda Allah da manzo sun yi bayani duk matar da ta rayu a kan wannan hali to babu ita babu rahmar Allah. Kuma ma kafin mu shiga darasi, lallai mace mai irin wannan ta zauna babu aure shine rahama gare ta, shine alkhairi gare ta. In aka ci gaba da tafiya haka, aure ya zame mata fitina, ya zame mata khatari. To Allah tabaraka wa ta'ala ce duk namijin da ya samu irin wannan jarabawa ga ɗaya daga cikin matayensa na rashin da'a, rashin girmamawa, rashin mutuntawa, isa da hura hanci da wani fankama shi ake nuna masa a muƙabilin da'a. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba magidanci hanyoyi guda uku da zai horar da matarsa. In wannan hanyar ba ta ba, ya sake ta ya koma ta biyu. In ta biyu ba ta ba, ya sake ta ya koma ta uku. Wa'annan hanyoyi ne wa'annan na horar da mata a sanda ta tsinci kanta a cikin zauren Iblis, ya kulle ta, ya rufe taga, zai ta'addanci da ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce abu na farko shine magidanci ya faɗa mata Allah da manzan Allah, ya mata wa'azi gwargwadon iko. Ko anan ana nuna maka muhimmancin karatu ko wajaba karatu, ya kai baba, ya kai abokina, ya kai mai son yin aure, ya kai wanda ya daɗe da mace, ya kai wanda ya daɗe cikin ɓacin rai kan sha'anin mataye. Ka ce mata Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ni ne aljannaki. Ka nuna mata wannan. Yanzu aljannaki dan kin bi uwarki da ubanki kin ɓata min, ba za su tsirar da ke ba. Aljanna kina ƙarƙashin ƙafafuwa. Ka jawo hadithai, ka jawo ayoyi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, gwargwadon iko. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya san mataye da yawa wa'azi na biyar da su, na gyara su. A ilimin Allah, Allah ya san wannan, shi san ya ce a fara musu wa'azi. Sannan idan wa'azi ya yi amfani, an gyara, an dawo kan tafarki irin na da kuma fiye da da, alhamdulillahi wa'azi ya yi amfani. Dama ana fatan samun shigar wa'azi a cikin zuciya. Amma idan wa'azi ya ƙi amfani, ya bi ta nan ya wuce, aka yi kunnen uwar shegu da ayoyin Allah da hadithan ma'aiki sallallahu alaihi sallama, to ya zama tilas, ya wajaba ga miji ya ƙaurace wa matan nan. Babu ita babu shi, ya haƙure mata. Duk yanda yake da yawan sha'awa da buƙatu, ya kau da kai, ya buris da ita. Duk yanda take da yawan buƙatar ɗa namiji, ya tattara ta ya watsar a kwandon shara, ya ƙaurace mata ya rabu da ita, ya ƙaurace mata ya rabu da ita a wajen kwanciya. Haka ne har sai idan ta gyara. In ta gyara, to a koma yanda ake. Wannan horarwa ne, wannan jan kunne ne wanda yana tasiri ƙwarai da gaske a wajen mataye da yawa, fiye da tasirin da ayoyin Alkur'ani suke yi da hadisan ma'aiki suke yi a wajen waɗansu matayen.
Da yawa akwai matayen da ayar Qur'ani ka jawo mata aya, ka jawo mata hadisi, wallahi ba za ta gyara ba. Amma fa da zarar ta ga za ta rasa daranta na kwanciya, to insha Allahu tunaninta zai dawo jikinta, hayyacinta zai dawo jikinta. To sannan ne za ta gane wannan karatun, za ta gane halin da take ciki, ashe mummuna ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ire-iren wa'annan matayen, shi ya sanya ya raba, ya ce idan wa'azi da ayoyina da hadisan ma'aikina bai amfani ba, akwai wata hanyar ta horarwa, a ja baya a rabu da su, a raba gari, kana gefe tana gefe. An fahimta ko? An fahimta ko? Idan ƙaurace mata a wurin kwanciya ya yi amfani, alhamdulillah, Allah ya san dama zai yi tasiri. Idan ya ƙi amfani, Allah iliminsa yawa ne da shi. Akwai nau'in mata yanda wa'azi bai musu, ƙauracewar kwanciya bai biyar da su. A'a, sai sun ji ɗau a jika, sai sun ji a jika tukuna. To sai mai gida ya samu bulala mai kyau wadda ba za ta tada fata ba, balle ta fasa jiki ba, ya buge ta, ya zane ta, dukan da ba zai nakasa ta ba, ba zai illata ta ba, ta dai ji a jika. Kamar silifa, silifa za ka iya bugun ƙaramin yaro da shi ma cincin ƙarhinka ba tare da jikinsa ya amsa ba, balle babban mace. Ka ɗauki silifa kai ta pap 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 pap, a hannu ne, a baya ne, a ƙafa ne, amma kaka taɓa fuska. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai hukunci, fala yadribul wajha ko falyajtanibil wajha, to ya nisanci fuska, ba a dukan fuska. Wannan kenan. Alhamdulillah, idan ƙauracewa ya yi amfani, alhamdulillah. Idan ƙaurace mata wurin kwanciya ya ƙi ba da ma'ana, ya ƙi haifar da natija mai kyau, an ƙi gyarawa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya san cewa akwai wa inda aya, hadisi, ƙauracewa baya musu, to sai a dawo maduka kamar yadda ne bayani. Allah kuma ya san kakkasuwan mata, kowace da irin karatun da take ganewa. Wata kamar yadda Allah ya faɗi, wa'azi da aya da hadisi, wata ƙauracewa wurin kwanciya ai burzu da ita, wata kuma duk wannan ma ba zai ba, a duka ne, alakaɗa ta ne kawai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin ɗayan ukun nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a iya muwafaka. Duk da dai akwai ayar Qur'ani da Allah ya faɗa mana a cikin wannan dai sura ta Nisa, yake cewa idan lamari ya ta'azzara, an ƙi samun daidaito da fahimta, to a samo wakili daga ɓangaren ta, daga ɓangarensa, a zauna a tattauna a game mafita. Akan kai ga wannan ƙadami wani lokaci, amma ba a fata a kai gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ka yi wa'azi ga matarka da hadithi da ayar Qur'ani ta gyara, ko kuma ka horar da ita ta hanyar ƙaurace mata ta gyara, ko kuma ta ji duka ta gyara, Allah Tabaraka wa ta'ala ce to shikenan fa, kada ka ci gaba da azabtar da ita. In dai ta gyara da hanyar da ka bi ka ci nasara, to wannan hanya sai a tsaya haka nan. Ka kuma ta gyara ka ce bari dai a ci gaba da bata horo ta san mu mazaje ne, a dinga mata wulakanci iri-iri, ana duka haka nan, rana tsaka ta ga an fusgo ta za a zane, wai dan dai ta ƙara kulawa da biyayya. Ai ta gyara, ka rabu da ita. Ko kuma haka nan ai banza da ita, ai wata da watanni ba a kusantar ta, ta ji a jika, to ai ta gyara mai gida, sai a rabu da ita haka nan. Ko kuma haka nan kawai sai ka ɗauko aya mai zafi ka kai ta wuta, ka jawo hadisi ka kai ta wuta haka nan, kuma bayan tana ta bakin ƙoƙarinta a ɗa'ana sai a ɗan ɗaga ƙafa. Wannan shine umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i, shine ma'anar faɗin sa bismillahir rahmanir rahim, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Sadaqallahu al'azim. Muna ba masu kallo haƙuri, za su ji a tsakiyar wannan bidiyo rashin natsuwa ya shigo. Maƙotanmu ne suke aiki, babban mota ta zo sauke yashi ne ko ƙasa ne, eh na dai ji alama, amma dai insha Allah an dai ji komai ya daidaita yanzu insha Allah. Sai ya afuwa, gidan duniya ne ba a samun yadda ake so. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Kar a manta da subscribing na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai lafiya.